To ga dambanan an fara tsakanin Koso Shagon Autan Ɗan Bunza da Shagon Manu Kwalabe, ko in ce Manu Kwalabe na ɓangaren Gurmaɗa. Koso Shagon Autan Ɗan Bunza shine mai gajeren wando da blue a bayansa, wato na ɓangaren arewa kenan. Shi kuma Manu Kwalabe shine dogo mai baƙin wando na ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan sun taka wannan dambe, shagon wato Manu Kwalabe gashi nan ya kai duka ga Koso Shagon Autan Ɗan Bunza. Shagon Autan Ɗan Bunza kuma ya tare shi ma, yana so ya kai wa Koso, ya kai wa Manu Kwalabe duka. Manu Kwalabe daga ɓangaren Gurmaɗa, Koso Shagon Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus. Gashi nan dambe a filin dambe na Ado Bayero Sakwaya da ke Sabon Garin jihar Kano ake fafata wannan dambe. Masu kallo, ku biyo mu domin ku ga yadda wannan dambe ta kaya, kowa za a buge a wannan dambe. Gashi nan suna ci gaba da kai wa juna hari. Koso wato Koso gajere ne ga bulun wando gajere, shi kuma Manu Kwalabe dogo ne na ɓangaren Gurmaɗa da baƙin wando, dogo ne shi. Gashi nan ya kai duka ya kora Koso. Gashi nan dukan Koso, ya daki Koso a fuska, ya ƙara dukan Koso a fuska, ya daki Koso, ya fita da gudu, ya bi shi, ya dake shi, ya kifar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Koso ya faɗi, Koso ya suma. Koso Shagon Autan Ɗan Banza, ga 'yan uwansa nan sun zo suna ɗaga shi, suna kanikancinsa da wato alƙalin wasa kenan Femi ya ɗaga shi. Gashi nan a wannan dambe da ake fafata a gidan damben jihar Kano da ke Ado Bayero Sakwaya, Sabon Garin jihar Kano. A gashi nan ko wato shi Manu Kwalabe gashi nan ya zo don makaɗi, yana zai zagaya da shi. Ga kuma dambe nan za a taka yanzu tsakanin shi ma na ɓangaren Gurmaɗa, wato Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa shine fari mai baƙin wando, sai Bahagon Ɗan Sama'ila shi kuma na ɓangaren kudu. Ga damban nan an taka tsakanin su. Shi ma wannan damba ne na matasa, kuma damba ne duka yara masu zafi. Gashi nan an taka wannan dambe, wato Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa na ɓangaren Gurmaɗa, sai Bahagon Ɗan Sama'ila na ɓangaren kudu. Gashi nan Bahagon Ɗan Sama'ila shine yake sanye da wando baki mai ratsi a jikinsa a gefensa, shi kuma Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa shi ma ya sa wando baki amma babu ratsi a jikinsa. Shi kuma Shagon Autan Ɗan Banza shine Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa shine mai fari. Gashi nan Bahagon Ɗan Sama'ila ya kai masa duka, amma ya ce ya tare shi a wannan dambe da ake fafatawa. Gashi nan suna cigaba fafata wannan dambe. Bahagon Ɗan Sama'ila gashi nan shine mara jiki sosai, shi kuma Bahagon Ɗan Mutuwa ya kai duka. Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa zai buge Bahagon Ɗan Sama'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan suna cigaba da fafata wannan dambe a gidan damben Ado Bayero Sakwaya da ke Sabon Garin jihar Kano, gidan Mamman Bashar Ɗanliti. Gashi nan a wannan dambe da ake fafata, dambe ne na matasa duka masu zafi. Kuma wannan dambe dambe ne na kuɗi na naira ɗai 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 har naira 5,000 ake fafata wannan dambe. Gashi nan tsakanin Bahagon Ɗan Sama'ila na ɓangaren kudu da kuma Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa na ɓangaren Gurmaɗa. Wato a wannan dambe Gurmaɗa dai za mu iya cewa yara ne masu zafi, kuma yara ne wanda ba sa wato ƙyashi ko tsoron dambe. Duk inda dambe ta kama suna buga wannan dambe. Yara ne kuma masu zafi. Ga sunan suna ce suna sun taka. Gashi nan shagon wato Bahagon Ɗan Sama'ila ya so ya kai duka, amma Bahagon Ɗan Mutuwa ya tare shi. Gashi nan alƙalin wasa Femi kuma yana zagaye fili domin ganin ina za a yi kuskure, shi kuma ya ɗaga red card ko kuma ya ba da ya dakatar da wannan dambe. Gashi nan wannan dambe dai dambe ne duka yara ne matasa masu zafi. Gashi nan suna fafata wannan dambe. Bahagon Ɗan Mutuwa shine mai baƙin wando mai ratsi. Gashi nan Bahagon Ɗan Sama'ila ya kai wa Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa duka a ciki, amma Bahagon Ɗan Mutuwa ya tare. Gashi nan shagon Bahagon Ɗan Mutuwa ya tare shi. Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa shi ma yana so ya kai wannan duka. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan a wannan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke Sabon Garin jihar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dan Sama'ila, Bahagon Ɗan Sama'ila ya kai duka fa, shi ma shagon Bahagon Ɗan Mutuwa ya rama wannan duka. Gashi nan ku ci gaba da bin mu a wannan shafi namu na Damben Mazaje TV da ke shafinmu na YouTube. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe a gidan damben Mamman Bashir. Wato zaren Bahagon Ɗan Sama'ila ya kwance kuma gashi nan a wannan dambe da ake fafata, amma gashi nan suna ya ɗaura, za su ci gaba da koma wannan dambe. Gashi nan suna ci gaba da su ci gaba da wannan dambe. Wannan dambe ne na wasu yara, amma damben ba zai kai ga inda ake nufi ba. Ana jiran Bahagon Ɗan Sama'ila ya ɗaura zarensa ya dawo fili.
Gashi nan mai gidan damben jihar Kano Man Bashar Aliti ya raba wannan damben na yara. Shi Bahagon Ɗan Sama'ila da Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa sun sake dawowa cikin fili, da su ake jira domin zaren Bahagon Ɗan Sama'ila ya kwance, shi yasa waɗannan yara suka shigo. Gashi nan sun ƙara takawa a turmi na biyu a wannan fafata wannan wasa na dambe da ake yi. Gashi nan Bahagon Ɗan Sama'ila shine na ɓangaren kudu, Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa kuma shine na ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan a wannan fafatawa da ake yi, gashi nan Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa yana so ya kai duka, amma Bahagon Ɗan Sama'ila ya ɗaga karinsa sama domin ya tare wannan duka da Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa yake so ya kai masa. Wato Bahagon Ɗan Sama'ila yaro ne wanda ya iya dukan ciki a dambansa, kowane dambe za ga ciki yake hari. Gashi nan yana ta harin cikin Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa. Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa ya kai masa duka kuma ya tare. Gashi nan yana dukan cikinsa kamar yadda na gaya muku. Gashi nan alƙalin wasa ya raba su domin sun fara kokowa, alƙalin wasa ya raba su. Gashi nan a wannan dambe da suke fafatawa. Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na YouTube Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu a kowane lokaci muka samu ku. Gashi nan sun dawo fili, sun dawo tsakiyar fili, suna ci gaba da fafata wannan dambe. Wannan dambe ne dai kamar yadda na gaya muku na matasa, mai ban sha'awa, mai burgewa, domin duka yara ne wanda ba sa jira, kuma yara ne masu lokaci. Gaban Bahagon Ɗan Mutuwa shine fari da sanye da bakin wando, shi ma dogo, da kuma shi ma Bahagon Ɗan Sama'ila ya kai masa duka a ciki. Shi dai dambe kamar yadda ku sani, dambe wani wasa ne na gargajiya kuma wanda yake ba wa al'umma sha'awa, domin mutane suna son kallon wannan wasa na dambe. Bahagon Ɗan Sama'ila shine yake sanye da bakin wando mai ratsin jaje-jaje a gefensa, kuma yana sanye da safa a kafarsa guda. Washe gashi nan ya kai duka, ya kai Bahagon Ɗan Mutuwa, Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa duka a ciki. Shagon Bahagon Ɗan Mutuwa kuwa ya kauce domin yana ganin idan ya taba shi a ciki akwai matsala. Don haka wannan dambe dambe ne na matasa, kamar yadda muka gaya muku, dambe dai wasa ne na al'adar gargajiya wanda al'umma suke son kallon, kuma suke son kallon wannan wasa, kuma wasa ne wanda yake ɗebewa al'umma kewa a kowane lokaci. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe a filin dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke jihar Kano, a sabon garin jihar Kano kuma. Gashi nan wannan dambe dai har yanzu bata yi gwani ba. Alƙalin wasa ya ce daga wannan za a raba su, yana gaya musu in ba su in wannan dambe ba ta yi kisa ba, daga wannan kari za a raba su. To wannan dambe dai babu alama za ta yi kisa, don haka ma alƙalin wasa ya raba su. Ga wani dambe nan kuma wanda shi ma na matasa ne, na Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza da Shagon Bagon Sani Mai Maciji na ɓangaren kudu. Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza shi kuma na ɓangaren arewa. Gashin Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza ya kai duka, ya kai wa Shagon Bahagon Sani Mai Maciji duka a wannan dambe da ake fafatawa. Gashi nan su ma matasa ne duka a nan. Gashi nan Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza ya kai duka, ya bi shi, ya bi Shagon Bagon Sani Mai Maciji, ya bi shi na ta dukansa. Shagon Bagon Sani Mai Maciji ya bi na. Gashi nan suna ci gaba da cin kunama kwado a wannan dambe da ake fafatawa a nan sabon garin jihar Kano da ke jihar Kano Dabo. Gashi nan Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza ya kai duka, ya tare wannan yaro, wato Shagon Bagon Sani Mai Maciji, a wuya. Gashi nan ya canja masa dambe, wato wannan dambe shine ake kira gatari, gatari yake masa. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Inna lillahi wa inna, alƙalin wasa ya raba su, ya ce su je su sha ruwa su dawo fili. Sun sha ruwa, sun sake dawowa fili a turmi na biyu. Gashi nan Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza shine yake sanye da jeans blue, shi kuma Shagon Bagon Sani Mai Maciji shi yake sanye da jeans shi ma, amma baki da ratsin fari a jikinsa. Gashi nan Aminu ya kai duka, ya so ya kai shi bayan fili, amma wato Bagon Sani Mai Maciji ya dage, ya ce ina kai sa'ana ne, don haka dole tsaya mu ci juna, mu daki juna da kai. Gashi nan shi ma ya kai duka, inna lillahi. Aminu ya tare shi, ya ƙara bin sa. A Shagon Bagon Sani Mai Maciji kuma gashi nan ya gashi nan Aminu ya kai duka, Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza ya kai duka. Gashi nan Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza yaro ne mai zafi, mai lokaci shi ma. Gashi nan, inna lillahi wa inna, Aminu Shagon Autan Ɗan Bunza dukan Shagon Bagon Sani Mai Maciji yake. Alƙalin wasa suna koko, amma alƙalin wasa ya raba su femi, ya ƙara cewa su ci gaba da taka, ba filin kokowa ba ne wannan. Gashi nan suna ci gaba da dukan junansu. Aminu Shagon Autan Ɗan Ba shine na ɓangaren arewa, Shagon Bagon Sani Mai Maciji kuma shine na ɓangaren kudu. Gashi nan Aminu ya kai duka, gashi nan Aminu ya kai duka.
Aminu ya shi ma Bahagon Sani Mai Maciji ya kai duka. Gashi nan suna ta dukan juna. Gashi nan wannan dambe gashi nan har yanzu ba ta gwani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dukan juna suke, duka yara ne wanda ba sa jin wato tsoron jikinsu, dukan junansu suke. Kamar yadda muka gaya muku a wannan shafi namu na YouTube, Damben Mazaje TV, ku ci gaba da bin mu, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu a koda wani lokaci.